من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Alhamis, ranar da ta yi daidai da 11 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan ɗaya na shekarar miladiya shekara na 2019. Hawa yau dai muna nan a wannan majalisi mai albarka, majalisin da ke nan Karo, Abuja, Anguwa Hausa, domin ci gaba da karatun Alwasiyyatul Kubra kamar yadda muka saba don ranar Alhamis. Wa'inda suke bibiye da mu a cikin karatuttukan mu kama tun daga kan WhatsApp da wa'inda suke ɗaukar karatuttukan a Darul Fikri. A yau insha Allah karatunmu zai ɗoro akan bayanan da muka yi a baya da kuma sharhi da kuma faɗaɗa bayanai akan wasu bayanai da muka yi a baya. Idan ba a manta baya, mai bayani akan kashe Sayyidina Hussein da aka yi, wanda 'yan Shi'a suka haɗu da maƙiya Allah suka kashe shi har lahira. Sannan kuma da bayani akan matsayin Muawiya a wajen Ahlus Sunna da kuma matsayin Yazid dan Muawiya a wajen Ahlus Sunna. Duka mai bayani akan wannan matsalar, amma na ce in Allah ya yarda yau kafin mu shiga sabon fasali zan kawo muku bayani akan sauran mutanen da aka kashe a Karbala. Ba Hussein kaɗai aka kashe ba, an kashe mutane da yawa a Karbala, wanda mutanen nan da aka kashe a Karbala da yawa dukkansu ahal baiti ne, amma sai muka ga gaba ɗaya ba wanda ake ba kukan ya mutu sai Husaini. Da yadda za mu gane cewa mutanen nan sun ƙware wajen iya munafinci da kuma wato ainihin kutun gwila ga addinin Musulunci da yaudara da ha'inci domin su ɓatar da mutane daga kan tafarkin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Zai lissafo sunayen mutanen da aka kashe a Karbala banda Husaini. Mutanen da aka kashe a Karbala, daga farko an kashe 'ya'yan utila min abnai Ali bin Abi Talib al-Husaini nafsu. An kashe daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali, an kashe Husaini wa Ja'far, sannan an kashe Ja'far, wal Abbas, sannan an kashe Abbas, wa Abubakar, sannan an kashe Abubakar, ba ana nufin Sayyidina Abubakar ba, wa Muhammad, sannan an kashe Muhammad, wa Uthman, sannan an kashe Usman. Wa min abna'il Husayn, daga cikin kuma 'ya'yan Sayyidina Husaini shi karan kansa an kashe Abdullahi, kuma wayannan mutane su suka kashe su. Sannan an kashe Aliyu Akbar, sannan ba wannan Aliyu Zainul Abidin ba, ina fata an gane. Wannan Aliyu sunansa, wancan kuma Aliyu Zainul Abidina. Wannan Aliyu shi ma an kashe shi a can Karbala har lahira. Sannan wa min abnai Hassan, sannan an kashe 'ya'yan Sayyidi Hassan a can Karbala. An kashe Abdullahi ɗansa, an kashe Alƙasim a Karbala, sannan kuma aka zo aka kashe Abdurrahman, aka kashe Abubakar. Kaga ashe Husaini yana da dawa, Hassan yana da dawa, yana da Abubakar. Amma duk wanda suke da'awar sa albaita yau ba sa son su sa sunawa, ba sa son sa suna Abubakar. Idan da gaske suna koyi da albaita, me yasa ba za su koyi da Hassan ba da Hussein da suka ɗauko sunayen Abubakar suka sa yayansu? Kuma menene, ina suka samu ɗabi'ar rubuta sunan Abubakar a cikin takarda a ƙona da wuta, ko kuma a rubuta a jikin tuta ana tsine masa? Yau idan mutanen nan mutanen banza ne, ina Hassan zai ɗauko sunan ya sa? Jama'a, gano wani abin da kyau.
Hatta mu a al'adar mu a ƙasar nan ma muna da wata al'ada. Da za ka ji ana Sardauna ko? Ka ga sunan yaro Sardauna, a sunan yaro Murtala, haka ne ko? Sunan yaro Abacha ko? Duk me yasa ake sa sunayen nan? Sunan yaro Usman, ana nufin Usman dan Fodiyo, saboda yaron yi wa ya biyo halin Usman wa dan Fodiyo. Ko sunan yaron Murtala dan ya biyo wa Murtala. Dan sunan aka ga sunan yaro Sardauna dan ya biyo wa Sardauna. To me yasa yanzu ba a sawa ne? Saboda shugabannin sun lalace. Ba wanda zai so ya sa ma sunan ɗansa sunan wani shugaba na yanzu, saboda an fahimci barayi ne, kan ɗanka ya zama barawo. Allah ta'ala ka shirye da mu. An kashe shi a can a Karbala. Sannan wa min abna'i Aqil, an kashe ƴaƴan Aqil wanda shi ma ahli baiti ne. An kashe Ja'far, kuma an kashe Abdullahi a Karbala. An kashe Abdurrahman, sannan an kashe Abdullahi bin Muslim bin Aqil wanda nake baku labarin sun kashe shi, sun rataye gawansa a sama cikin kasuwa. Sannan wa Muslim bin Aqil kana kutila bil Kufa, an kashe shi a Kufa, wanda suka mishi wannan tijara har lahira. Wa'innan mutane guda 18 dukkaninsu ahal baiti, duka an kashe su a can Karbala. To me yasa mutanen nan suka keɓance Sayyidina Husaini kadai suke mai zaman makoki, kuma suke muzaharori a kansa, kuma suke tsiwa a kansa, sannan suke tsinuwa akan an kashe shi? Me yasa sauran ba a musu wannan zaman? To yanzu ka fahimci, idan ka za ka kalli wannan addini ta Shi'a, za ka fahimci cewa mutanen nan sun kai makura wajen iya munafici da kuma farfaganda da rafa-rafa. Wato sun fake ne da wannan domin kar ku gane cewa su ne suka haɗa hannu suka kashewa, suka ce Sayyidina Hussein. To amma ya kamata mu waiwaya kafin kashe Sayyidina Hussein, menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ishara akan kisansa? Gashi ne ya ce irhasat maqtal Hussein. Gashi ya ce an samu hadisi daga Ummu Salma, ta ce kana Jibrilu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wal Husaini ma'i. Nana Ummu Salma take cewa mala'ika Jibril yana tare da ni, yana tare da Annabi, kuma Annabi lokacin yana tare da ni. Fabakal Husain, sai Husaini sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, fataraktuhu, sai na bashi, fa dakhala ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na shiga wajen manzon Allah. Fadana min Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kusanci, wato ainihin sai shiga wajen manzon Allah, sai kusanci manzon Allah, shi wa shi Husaini. Fa qala Jibril, sai Jibril ya ce atuhibbuhu ya Muhammad? Kana son Husaini ne ya kai Annabi Muhammad? Wa yake ma Annabi wannan tambayar? Shine mala'ika Jibrilu. Fa qala, Annabi sai ce na'am, ina son sa, jika ne. Qala, sai ce inna ummataka sataqtuluhu, al'ummanka sai sun kashe shi. Mala'ika Jibril yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam isharar cewa za a kashe wa, za a kashe Husaini a lahira. Wa in shi'ita, Annabi sai mala'ikan ya ce ma Annabi, ya ce wa in shi'ita araituka min turbatil ardi allati yuqtal biha. In ka so zan nuna maka kasan ma da za a kashe Husaini. Ya gaya wa manzon Allah. Fa arahu iyaha, sai Annabi ce sai na ganshi, sai na ga ƙasar da za a kashe Husaini. Fa izal ard yuqalu laha Karbala. Annabi ce ita ce ƙasar da ake kira Karbala. Annabi ce nan ne aka kashe Husaini, nan ne za a kashe jika na Husaini. Yau idan kana matsayin ɗan Shi'a, ka daina tunanin wai sunan kai za ka ta'allaka da shi, ko manya-manyan raunan da malamai suka ɗora ma kansu suna tunanin su ne a immatul huda. Ba nan take ba. Ka za ka fahimci abin da suke gaya maka, Allah ya baka hankali. Ina fata an gane. Allah ya baka hankali. Don haka 'yan wuta in sun shiga wuta, daga cikin abin da suke korafi a kai akan matsalar rashin bin shari'a cewa suke yi, law kunna na'qil aw law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna bi fi ashabi sa'ir. Da a ce muna iya fahimta, mu ji da kyau, mu fahimta kuma mu hankalta da abin da ake gaya mana, da mu kasance samun wuta ba. Dan haka a matsayinka na mabiyi, kar ya zamanto cewa kana bin duk wani malami a rufa'ido, ya zamanto cewa kana auna duk abin da yake gaya maka ne a hankalce, sannan kuma a shari'ance. Annabi ne kadai shine ake mawa, Ake ma makauniyar biyayya kuma a samu tsira. Wala duk wanda kama makauniyar biyayya baka iya samun tsira. Saboda annabi kadai shine Allah madaukakin sarki ke cewa wa in tudi'uhu bi tahtadu. Shi kadai ne aka ce in ka bi shi zaka samu shiriya. Ka gaya wani malami guda ɗaya da aka ce in ka bi shi zaka samu tsira ba manzo Allah ba. Dan haka faza zai faɗa cikin baitin sai ke cewa ma faqada al-maduna misl Muhammadin wala bi mislihi hatta al-qiyamatu yufqadu. Yace duk duniya ba a taba rashi irin rashin annabi Muhammad ba. Yace kuma har kiyama ta tashi ba za a taba rasa mutum mai daraja irin annabi Muhammad ba. Wani yake cewa ma hamalat unsa wa ma wada'at misla nabiyyi Muhammadin. Wata mace bata taba ɗaukan cikin wani mutum irin annabi Muhammad ba, kuma wata mace bata taba tsugunnawa ta haifi mutum irin manzon Allah ba. Da haka shi kadai ne aka yadda kama makauniyar biyayya. Duk wani malami, duk girman rawaninsa, duk girman alkyabbansa, wallahi ya faɗi magana ka zai ka tantance ta. A yau shine abin da ya halaka shi'a. To saboda haka wa an Ummu Salma, Ummu Salma tace qalat sami'tul jinn tanuhu ala Husaini lamma qutila. Naji lokacin da aka kashe Husaini aljanu sun yi kuka, sai da aljanu suka fashe da kuka. Tace naji kukan su, aljanu ne ba ganin su ake ba, amma sun yi kuka dan kisan Husaini da aka yi. Wallahi ba a taɓa rasa rayuwar da ya zama fitina a cikin al'umma ba, ya zama bala'i bayan rasuwar manzo Allah, irin kashe Husaini da aka yi da irin su wato ainihin Uthman. Domin su kisa ne wanda aka musu, kisa ne na gilla, kuma kisa ne wanda yake duk wanda ya ji shi sai ya zubar da hawaye in yana da imani. To amma akwai ƙarere da ake ruwaitowa saboda a ƙara wato ainihin miya, a ƙara gishiri a miya, wai saboda ta ƙara zaki. Wani lokaci kuma idan aka ƙara, idan aka cika, sai ga ta koma ta yi ɗaci kuma. Ko ba haka bane? Ai za ka sa gishiri a cikin miya ko sai ka sa ɗan daidai da duk wanda ya ɗanɗana zai ɗan ji daɗin shi. Amma ka cika fa, to wayannan mutanen sun cika gishiri a miya har ya zamanto sun ɗebe duk wani daraja da Hussein yake da shi. Wai daga cikin abin da suke kirkirwa suka ce wai anna sama'a sarat tambir daman. Lokacin da aka kashe Hussein suka ce sai da sama ta dinga zuban jini. Wai ba kai ruwan sama, wai sai aka kawai haɗa haɗa jini da zubowa. Wannan ƙarya ne, ba inda aka yi haka wallahi. Dan haka ƙarya suka ƙirƙiro suka jingina. Wai suka ce au annal judur ludikat bidima, suka ce duk katanga gaba ɗaya sai da ya koma duk ya gurɓace da jini. To daga ina jini yake? Daga ina suka gurɓace? Aw ma yurfa'u al-hajar illa wa yujadu tahtahu damun. Wai hatta dutse in ka daga, ba za ka daga dutsen ba sai kaga jini a ƙarƙashin dutsen, wai saboda an kashe Husaini. Ƙarya ne wannan. Idan da wanda aka kashe wanda ya fi kowa daraja, idan da wanda aka ya mutu ya kamata duk haka ya faru, waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk haka bai faru ba, sai dai Husaini. Aw ma yazbahu juzuran illa sara kullahu damu. Wa babu wani abin da za a yanka face sai ya koma duka jini ne. Fa hadhi kullaha ma la yace akazi, duk ƙarya ne wannan. Amma dai abin da baka sani, Ibn Abbas Allah ya kara masa yarda, sahabin manzo Allah, yake cewa ra'aytu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil manam, naga annabi a mafarki, binisfun nahar, a rabin wato mene, rabin rana, rabin yini, ash as a gabara, naga annabi gaba ɗaya yayi wani iri, yayi wani kamar ƙura-ƙura haka, cikin wani mummunan yanayi. Ma'ahu qaruratun fiha damun, tare da shi akwai wani abu haka a cikin, akwai jini a cikin abu. Yace haka naga manzon Allah mafarki, yantaqiduhu, ga jini nan yana ta diga, ga kuma jinin a ciki. Qultu, a cikin mafarkin sai nace ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ma haza, menene wannan? Qala, sai annabi ce damu Husayn wa ashabu, wannan shine jinin Husayn da mutanansa a cikin mafarki. Bayan manzon Allah ya rasu ne fa Ibn Abbas ya ga haka, yace lam azal attabi'uhu bil yau, ban gushe ba ina ta bin jinin har zuwa yau. Annabi ya gaya masa a cikin mafarki. Eh, wannan ma ya fi zama gaskiya abinda wancan mutanen suka gigiro, saboda ai mafarkin manzon Allah yana zama gaskiya, tunda annabi ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to lalle shi nan baya kama da ni a mafarki, ni ya gani. Kuma Ibn Abbas ya fi kowa sanin sifar manzon Allah, ya fi kuma kowa sanin wa, ya fi kowa sanin manzon Allah. Dan haka sai ya ce na ga manzon Allah kuma ta tabbata.
Dan annabi ya ce man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Duk wanda ya gani a cikin bacci to haƙiƙa fa ni ya gani. Amma fa dole in za ka ga manzo Allah mafarki ba dole sai ka mana bayanin sifofin ba. Allah haƙiƙa dole sai ka san sifar manzon Allah. Idan ka zo ka ce mana kayan mafarkin manzo Allah muka ce ya yake, ka ce baki ne, ka ce tabbi. To wallahi ba da ka gani ba, wani cikakken kato ka gani. Idan ka zo ka ce mana dogo ne zankali ya mace, wallahi kariya kake shi dan ka gani ba da ka gani ba. Ko kuwa? To annabi kawai a mafarki ake ganin sa. Amma a yau mutane sun buɗe ƙofar mafarki. Shi yasa aka ce ka'idar dole in ka ga manzo Allah mafarki sai ka iya gaya mana sifar sa. Wani za ga ko sifa ɗaya zuwa uku bai san na sifar manzo Allah ba, sai ya zo ya waye gari ya ce maka ya ga manzo Allah, shi ba ma a mafarki gan shi ba, iri da mazo ya gan shi. Saboda haka ya zo ya gaya mashi kaza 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 ga abin da zuwa yi. Shikenan ko mutane sai su yarda. Aka fa wata mata ta zo fa a Kaduna sai ta yawo da kwano a hannunta, wata ga manzo Allah. Wai ba a mafarki ba, iri da mazo ta gan shi. Aka ce me ya faru? Ta ce ya bata magani. Dama magani take son siyarwa. Kuma kasuwa take so ta buɗe. Kuma wallahi ta samu kuɗi sosai. 1000, 3,000, 3,000. Haka suka riƙa zuwa tana musu tofiya ruwa. Tana zuba musu wani garin gargajiya.
Ta ci kasuwa.
Wallahi a Kaduna aka yi wannan abu.
Ta ci kasuwa.
A ba ta ci kasuwar jahilai. A ba. A kai ba jahili ba da ya kaga ba za ka shiga cikin wannan layin ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Amma jama'a, bayan kashe Husaini da mutanen da suka yi sun tsira? Shine abin tambaya. Shin waɗanda suka kashe Husaini sun tsira?
Ina.
Mun faɗa mun ce wallahi babu wanda ya kai wanda yake babu wanda ya wato ainihin azzalimi irin wanda ya kashe Husaini. Kuma muna Allah wadai da wannan. Mu kuma muna cewa kisan Husaini a matsayin abin da muka ɗauke shi shine Husaini ya yi shahada. Amma a wajen shi ba shahada ya ba. Menene matsayin kashe Husaini a wajen shi? A ganganci yayi ya je da gangan aka kashe shi. Mu kuma Ahlus Sunna mun ce a'a ba ganganci yayi ba. Mu yayi shahada ne, haka Allah ya rubuta. Su kuma a nasu da gangar aka kashe shi, ko da ba su fito sun faɗa maka ba, indirect ne. Menene yasa na ce da gangar sai a wajen su gangar yasa aka kashe Husaini? Saboda sun ce Husaini ya san gaibi. Kaga wanda ya san gaibi ka san dole zai san abin da zai faru da shi ko? Yanzu wanda ya san abin da zai faru da shi, na san cewa in naje can za a kashe ni. Dan girman Allah in naje ku idan kun ji an kashe ni, menene za ku faɗa?
Mun san dama kai kai kanka.
Eh?
Sai kai kanka.
Za a ce wani wanda ce Allah ƙara shi ya kai kanshi ya sani.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ƙarshe duk laifin a kaina zai kare ko?
Ƙwarai.
Kuma duk da kashe na aka wanda ya kashe ni ya zalunce ni, amma na fi zaluntar kaina na kai kaina wajen.
Ƙwarai kuwa.
To a yau matsayin Hussein a wajen shi haka ne. Saboda mutumin da ya san gaibi su suka faɗa suka ce ya san gaibi kuma ma'asumi ne, baya kuskure.
Subhanallah. Sai annabi.
Baya kuskure. Mu kuma mun ce wallahi abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta ne akan Hussein kuma ta faru da shi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ƙara ma Hussein daraja, mu kuma ya ƙara mana son sa. Amma waɗanda suka kashe Hussein sun tsira? Ƙarya ne, ba su tsira ba. Wallazi amara bi qatl Hussein Ubaidullah bin Ziyad. Wanda ya umarni a kashe Hussein shine Ubaidullah bin Ziyad. Walakin lam yalbas haza an qutila. Amma shi ma bai tsira ba sai da aka kashe shi. Bai ɗauki tsawon lokaci ba. Qatalahu al-Mukhtar bin Abi Ubaid intiqaman lil Husayn. Mukhtar dan Abi Ubaid shi ya kashe Ubaidullah bin Ziyad har lahira saboda ya ɗau mataki akan kashe Husayn da aka yi. Wa kana al-Mukhtar mimman khazala Muslim bin Aqil. Shi kuma Mukhtar yana daga cikin wanda suka wulaƙanta Muslim dan Aqil. Fa kanat halu bin nisbati li ahli al-Kufa annahum aradu an yantaqimu min anfusihim. Sai da ya zama to abin duk yan Kufa sun haɗu gaba ɗaya suna so su ɗau mataki a yasu yasu kuma faɗan yake so ya koma yasu yasu. Li'annahum awwalan khazalu Muslim bin Aqil, saboda su ne na farko da suka fara tozarta Muslim dan Aqil hatta qutila, har sai da aka kashe shi, walam yataharrak minhu ahad. Ba wanda ya motsa ya hana kisan, gaba da suka haɗu suka kashe shi. Wasaniyan abu na biyu, lamma kharaja Hussein lam yudafi ahadun minhum anhu, lokacin da Hussein ya fita za a kashe shi ba wanda ya sa hannu ya kange kisa. Illa ma kana min al-Hurr bin Hurr bin Yazid ay Taymi wa man ma'ahu. Amma ahlul Kufa fa innahum khazalu.
Wayancan ne kawai su hur, wayannan su yi ta ƙoƙari, amma mutanen Kufa sun wulaƙanta sa. Fa innahum khazaluhu wa lidhalika tajiduhum yadribuna sudurahum wa yaf'aluna ma yaf'aluna litakfir an tilka al-khati'ati allati irtakabaha aba'uhum kama yaz'amuna. Haka suke ta bugun ƙirji da marar fuska akan irin wannan kuskure da wato ainihin iyayensu da kakanninsu suka yi tun a karan farko. Amma barka ji abin da ya faru bayan an kashe Ubaidillah bin Ziyad, wanda ba sai mun kawo larabcin ba. Lokacin da aka kashe shi aka kaje gawansa, Allah sai da ya nuna aya. Aka ce wata macijiya ne ta sadado a guje, tana zuwa ana gatanan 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 gatanan, tana zuwa kawai sai ta yi cikin hancinsa, ta shiga cikin hancinsa da ƙarfin bala'i. Aka ce sai da ta yi haka sau uku kuma sai ta bace. Wannan Allah ya nuna mashi aya akan abin da ya gaji kan manzon Allah. Sannan abin da ya faru ba ma waɗanda suka kashe Husaini kadai ba, hatta mutum ya soki Sayyidina Husaini, akwai wanda kamar irin su wato ainihin Ataridi ya faɗa yake cewa la tasubbu aliyan, kan ku zagi Sayyidina Ali, wala ahla hadha albayt, kan ku zagi iyalan gidan manzon Allah. Yace fa inna jaran lana min balhajain, wani mutum makwabcin mu ne dan balhajin, dan kabilan balhajin. Wata rana kawai kala sai ce alam tarau, yayi faɗin wani magana ya ce alam tarau ila hadha al-fasiq al-Husayn, ba ga wannan fasikin Husayn ba bin Ali qatalahu Allah, Allah ya kashe shi. Wai sai ce fasiki Hussein dan Aliyu Allah ya kashe shi. Yana faɗin wannan maganar Allah bai bashi ba yi. Kawai sai aka taurari daga sama suka yi fuskan suka ciki idansa baki ɗaya, gaba ɗaya sai idanun suka tsiyaye sai makanci. To yana ba da labari ne ke cewa to mutanen saki ya taɓa Hussein. Jama'a ku duba fa, wannan fa waliyin Allah kenan. Mun kawo wancan satin mun ce wanda ya marar wato ainihin Uthman, kun ga yadda ya kare. To haka mutanen kirki gaba ɗaya suke. Idan ka ce mutanen kirki su ne abokan adawanka, wanda za mu zo mu karanta a cikin bayani na gaba, to abin da zai faru da kai zai muni. Ina fata an gane. Don haka wannan shine abin da ya sawwaka akan abin da ya faru na kisan sai na wasu da zan ƙara muku bayani takaitacce a kawai a cikin littafin na Huqbatu min at-Tarikh. Amma za mu koma cikin karatunmu kai tsaye, shine yanzu faslun, sabon fasali za mu shiga. Malai ce wa kazalika tafriqu bainal ummati wa imtihanuha bima lam ya'mur Allah bihi wala rasuluhu. Haka nan ma raba kan al'umma da tarraban al'umma akan abin da Allah da manzansa ba su musu umarni ba yana daga cikin fitina na bid'a. Misal an yuqala lirrajuli, misali mutum ya ce mutum an tashaki ne, kira shi da wani suna wanda yake bai da ma'ana mai kyau. Au qaran fandi, wannan suna ba su da kyau, kar ka kiran mutum da wannan. Malai ce fa inna hazi asma'un batila, wannan sunaye na banza ne, bai dace ba. Dan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani ya ce bi'sal ismul fusuq bi ba'da iman. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humul adh-dhalimun. Tur da sunan fasikanci bayan ga sunan mai na imani. Allah ce duk wanda bai tuba ba to azzalimi ne. Fa inna hazi asma'u batila ma anzala Allah biha min sultan, duk sunan nan ƙarya ne, Allah bai saukar da wani hujja ba akan su. Walaysa fi kitabillahi, kuma ba su a cikin littafin Allah. Wala sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko ba su a cikin sunnan manzon Allah. Wala fil athari al ma'rufati an salafil umma, sannan ba su a cikin wato ainihin gurabe athar na wato ainihin magabata. La shakhil wala qaranfandi,